Yaƙin Iran zai iya ƙarewa tun makonnin da suka gabata. Masu diflomasiya suna cikin ɗakin tattaunawa ana kammala sharuɗɗan yarjejeniya. Iran ta dakatar da wasu ayyukanta, kuma a karon farko cikin shekaru da dama, an kusa cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta gaskiya tsakanin Amurka da Iran. Sai dai a tsakiyar wannan tattaunawa bama-bamai suka faɗo a Beirut. Ba bama-baman Iran ba ne, ba na Amurka ba ne, na Isra'ila ne. Kuma nan take yarjejeniyar ta fara shiga mawuyacin hali. Yanzu ga tambayar da kafafen yaɗa labarai na manyan gidajen watsa labarai ba sa yi kai tsaye. Me yasa Isra'ila za ta kai hari kan Lebanon a daidai lokacin da ake shirin rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya? Wa ke amfana idan wannan yaƙi bai taɓa ƙarewa ba? Kuma menene abu guda ɗaya da yake tsaye tsakanin Benjamin Netanyahu da mafi girman shirin faɗaɗa ƙasa a tarihin zamani? Ku kasance tare da ni domin zuwa ƙarshen wannan bidiyo yadda kuke kallon labaran Gabas ta Tsakiya zai canza gaba ɗaya. Mu fara da abin da ya faru a zahiri, domin gaskiyar labarin ita kaɗai ta isa ta tayar da hankali. Lokacin da Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran, Netanyahu bai kasance cikin yarjejeniya ba, baya cikin ɗakin tattaunawar, ba a nemi shawararsa a matsayin abokin hulɗa ba, kuma nan take ya bayyana cewa Isra'ila ba za ta dakatar da ayyukan sojojinta ba. Cikin sa'o'i kaɗan bayan sanar da tsagaita wutar, jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hare-hare a Beirut, ba a wajen birnin ba, a tsakiyar Beirut. Mafi munin hare-hare da babban birnin Lebanon ya gani tun mamayar Isra'ila ta shekarar 1982. Sama da mutane 200 aka kashe cikin sa'o'i 36 na farko kawai. Wani jami'in diflomasiya da ke da hannu kai tsaye a tattaunawar zaman lafiya Iran ya yi magana da Fox News, ba Al Jazeera ba, ba wata tashar Larabawa ba, Fox News, ya ce wayannan hare-hare wani yunkuri ne karara na Isra'ila na lalata yarjejeniyar shugaban ƙasa da kuma jawo Amurka ta sake komowa cikin yaƙin. Kuma Trump, a karon farko a tarihin dangantakar Amurka da Isra'ila, ya fito fili ya soki hakan. An rawaito cewa ya kira Netanyahu ta waya ya kuma gaya masa kalamai masu zafi wayanda babu wani shugaban Amurka da aka taba sani ya gaya wa Firaministan Isra'ila a bainar jama'a. Ya ce, "Ba don ni ba, da kana kurkuku, ni ne gatanka, ni nake cetonka, kowa yana kin Isra'ila saboda kai." Wannan ba kawai rashin jituwa ba ta diflomasiya ba ce, wannan babban rikici ne, amma duk da haka Netanyahu ya ci gaba da kai hari kan Beirut. Wannan kadai ya isa ya nuna wa kowa wadda yake da iko da tafiyar da al'amura a wannan yanayi. Wasu za su ce wataƙila Netanyahu yana jin tsoron barazana ta gaske, wataƙila hare-hare a Lebanon sun zama wajibi saboda tsaro. To mu koma baya cikin tarihi, domin wannan ba shine karon na farko da Netanyahu ya yi ƙoƙarin daƙile yarjejeniya da Iran ba. Aƙalla wannan shine karo na uku, kuma tsari ya bayyana. A shekarar 2013, lokacin da Barack Obama ya fara tattaunawar nukiliya da Iran, Netanyahu ya tafi Washington ya aikata abin mamaki. Ya yi jawabi kai tsaye ga Majalisar Dokokin Amurka yana adawa da manufofin gwamnatin ƙawarsu. Ya matsawa 'yan majalisu lamba ɗaya bayan ɗaya domin su rushe yarjejeniyar. Ya kira ta barazana ga wanzuwar Isra'ila. Duk da haka yarjejeniyar ta tabbata, sai dai Netanyahu bai daina aikin a kanta ba. Lokacin da Trump ya hau mulki a 2017, wannan matsin lamba ya ba da sakamako. Trump ya fitar da Amurka daga yarjejeniyar nukiliyar Iran duk da shawarar Pentagon, ma'aikatar harkokin waje da kuma kusan dukkan ƙawayen Turai. Shekaru 10 na aikin masu goyon bayan Isra'ila sun cimma burinsu. Daga baya, lokacin da Joe Biden ya yi ƙoƙarin dawo da tattaunawar diflomasiya da Iran, Isra'ila ta kashe babban masanin nukiliyar Iran a shekarar 2020. Wannan kisa ya sa masu tsauraran ra'ayi a Iran suka tilasta dokoki da suka sanya komawa yarjejeniya ya zama kusan ba zai yiwu ba. Tattaunawa ta uku, tsoma bakin Isra'ila sau uku, yarjejeniyoyi guda uku duka suka mutu. Wannan ba haɗari ba ne, dabara ce. Kuma fahimtar wannan dabara na buƙatar tambaya guda ɗaya.
Me Netanyahu yake samu idan Amurka da Iran suna ci gaba da yaƙi har abada? Ga amsar, kuma wannan shi ne ɓangaren da zai sauya yadda kuke kallon lamarin. Netanyahu baya kallon Trump a matsayin cikas, yana kallon sa a matsayin wata dama ta zinariya, wataƙila dama ta ƙarshe a rayuwarsa. Yi tunani, Trump shine shugaban Amurka mafi goyon bayan Isra'ila a tarihi. Ya mayar da ofishin jakadancin Amurka zuwa Urushalima. Ya amince da ikon Isra'ila kan Golan Heights. Ya kewaye kansa da masu bashi shawara da ke goyon bayan faɗaɗa ikon Isra'ila. Kuma ba kamar Obama ko Biden ba, Trump bai matsa wa Isra'ila lamba kan matsugunan Yahudawa, haɗe ƙasashe ko haƙƙin Falasɗinawa ba. Saboda haka Netanyahu yana ganin wannan a matsayin wata dama ta musamman da ba ta taɓa samuwa ba. Abin da yake son cimma kafin wannan damar ta rushe shine Amurka ta shiga yaƙi gaba ɗaya domin karya ƙarfin ikon Iran baki ɗaya. Ba tsagaita wuta ba, ba yarjejeniya ba, sai dai rushe ikon soja da siyasar Iran har abada. Domin idan Iran ta tsira daga wannan lokaci, ko da ta raunana, za ta sake ƙarfi, za ta sake taimaka Hezbollah, za ta sake dawo da tasirinta a Siriya da Iraki da Yemen, kuma hakan zai rushe shirin Netanyahu. Saboda haka yana buƙatar Iran ta lalace gaba ɗaya, ba tattaunawa ba, rushewa. Kuma yana buƙatar sojojin Amurka da makaman Amurka su taimaka masa, domin Isra'ila kaɗai ba za ta iya ba. Shi yasa ake ganin hare-hare a Lebanon a tsakiyar tattaunawar zaman lafiya. Shi yasa yake ƙin duk wata yarjejeniyar da za ta bar Iran tana nan da ƙarfinta. Yana ƙoƙarin sa wannan yaƙi ya zama wadda ba zai yiwu a dakatar da shi ba. Yanzu mu duba gaba ɗaya hoton. Gaza tana ƙarƙashin ikon sojojin Isra'ila, dubban mutane sun mutu, miliyoyin mutane sun rasa matsugunansu, yaƙin ya lalace. Yankin ya lalace. A yammacin kogin Jordan ana ci gaba da mamaye ƙasa mataki bayan mataki. A Lebanon, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare. A Siriya, bayan faɗuwar Assad, Isra'ila ta ƙara faɗaɗa ayyukanta na soja. Wannan ba rikice-rikice ne daban-daban ba. A cewar masu wannan ra'ayi, wani babban tsari guda ɗaya ne, kuma suna cewa Iran ita ce babbar ƙasa ta ƙarshe da ke iya hana wannan tsari cika. Iran tana da ƙarfi na soja, tana da ƙawaye a yankin, kuma tana da niyyar tsayawa. Saboda haka a wannan hange na nesa, Iran ita ce babbar cikas. Idan aka kawar da ita, babu wani ƙarfi da zai rage da zai iya tsayawa abin da zai biyo baya. A ƙarshe, masu wannan ra'ayi suna cewa mutum guda ne ke hana yarjejeniyar zaman lafiyar Iran ta tabbata. Ba a gayyace shi cikin tattaunawar ba, ba shi da cikakken goyon bayan Trump, ƙasarsa ma ta rabu kan wannan yaƙi, amma duk da haka yana ci gaba da tayar da rikici. Tambayar ita ce, shin duniya za ta haɗa dukkan abubuwan ta fahimci abin da ke faruwa? Gaza, Lebanon, Syria, Iran. Shin rikice-rikice ne daban-daban ko kuwa wani babban tsari guda ne? Yanzu kun ji labarin da ke bayan labari. Idan kun ga wannan bayani yana da mahimmanci, ku yaɗa shi, domin mutane da yawa ba za su ga irin wannan nazari a manyan kafafen yaɗa labarai ba. Kar ku manta ku yi like, ku yi share.